Masara a ɗaki inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko maras kwabo, in ji mawaƙin Hausa. Ba ka ba ne? Yawwa, Umarun Dallaji Koro ya mace a Kumashi Sallau, ba su Dalhati yau a Zazzau, su Ali ina Aminu Babba sun wuce sai ambatansu, kyan shigarsu da kyan adansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba ga sun bari. Almautu ya ce baghtatan wal qabru. Biyu kenan a gurguje. Na uku, na ce da ku tuba, kar a yi sabon, a toshe wasa'il, sannan da na faɗa sabon tuba zuwa ga Ubangiji. Allah ka yi mana gafara. Nemi gafara Ubangiji, istighfari babban abu. Sannan na huɗu, adamul ya'as. Kar ka taɓa da ka. Shedan sa to ni da nake sabon nan, ai kaza, la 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 tayas. La tayas. Yaro yana ta ta ta, ya faɗi ya miƙe. Wata ran sai ka zama sali cikin bayan Allah na gari. Na biyar daga cikin abin da ke maganin sabo, ka yawaita ayyukan kirki. Innal hasanati sayyi'at, zalika dhikra lil dhakirin. Ka istighfari ka ba mai, kai tuhuma. Ai wallahi. Yace u'aliju dhunub bil istighfar. Al istighfar yakhriqu adh-dhunub. Amma ba garanti ba ne kuma kai sabo ne. Ƴan uwa, fafirru ila Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Sannan kiyama ta fara. Kowa ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zo, me rage? Sannan da ƙarshe zan kammala mana da hadisi ƙwaya ɗaya, li atruka al-majal li dayfina al-karim li yuthifana bima jaa bihi min at-tuhaf al-kuwaitiyya al-imaniyya as-sunniyya. Nahnu mushtaqun ila shaykhina wa wajhuhu mushriq wa qad sharrafana sharafakum al-maut. Zan kammala da hadisi ƙwaya ɗaya ne. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi mai lamba 2300 ima albarka. Kuma wannan hadisi, hadisin Abu Hurairah. Na yi farin ciki imam masallacin ku masallacin Abu Hurairah. Wallahi hasan da ikhtiyar. Abu Hurairah fi qalbina. Makiya Allah zan su sauke shi, zan sauƙi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna lakum ya masakin. Gashi nan Abu Hurairah jarumi ne, gwani ne, imlaqi ne, mi'irin fithi. Duk cikin sahabai na mai hadisi. Al-mukthiruna fi riwayati al-athar. In ji wani As-Suyuti. Abu Hurairah ta yalihi Ibn Umar wa Anas wal Habr kal Khudri wa Jabir wa zawjatu an-Nabi. Gashi nan masani mutu bi ghaibikum ya ku mustashriqun da kuma mustaghribun, orientalist da kuma occidentalist. Shi ya tona hadithin, kuma hadisi ne hasan, dan uwan sahihi ne wajen kafa hujja, imma da khifatu dabt, saraka dan uwan shi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku ji hadisi: ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Awwal, fafirru ila Allah. Na biyu, warda bima qasama Allah laka takun aghna an-nas. Ya Rab. Na uku, wa ahsin ila jarika takun mu'mina. Na huɗu, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Na biyar, fi akhir al-mataf, wala tukthir ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb. Wannan hadisi da shi zan kammala jawabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqil maharim takun a'ban nas. Turidu an takun tabgha takun akthar ibadatan, in kana so eh to gashi ittaqil maharim. Har riwaya na cewa ma ubida Allah bi shay'in afdal min tarki ma harrama Allah. Saboda ɓangaren kaga misali idan ga annahyu ga al'amru suka haɗu, wani ake gabatarwa ne? Janibin nahayi. Saboda shi hani ana barinsa ne gaba ɗaya, amma umarni fa ku yi masa tatu, amma na hani. To Sai manzon sallallahu ke cewa ittaqil maharima takun a'badan nas. Ma qala abid a'bad wa abad af'al taf'il. Na'am, abid abid na'am, karim karim nakra wa haka. Tayyib, saboda haka ka nisanci abin da yake sabo, za ka ga mutum wani. Allah ka ba mu nasiba. Na biyu, warda bima qasama Allah laka takun aghna nas. Khalas. In kana son ka fi kowa wadata, abin da Allah ya baka ka yarda da ita. Waya ta yan 10,000 ce, shi kenan mai ta 100,000 a zauna lafiya. Waya waya ce, ina baku misali da keke ke gare ni, wannan da mota, khalas, Allah ya kara mu, Allah ya baka. Wasu Allah min fadlihi. Mushkilar mu a yau, sai na yi adon da wani ke yi, sai na yi shigar da yake yi, sai na zauna a gida irin nashi. To ai ka ɗauko dalaba Kano, mu can a Kano haka muke ce. Ka san dala? Ya abjawiyun, kun san dala? Akwai ganawa cikin ku ko? To kun san dala, dala ba Kano? To wallahi in ka ce sai ka yi kaga, in ba ki da gashin kan wance, kar ki ce za ki kitson wance. Tsaya da gashin kanki ɗan tukwikwiyi ki haƙura, magana ta ƙare. Har Allah ya taho miki da gashin bebe. Saboda haka ka yarda da abin da Allah ya baka. Wallahi roƙon da nake ma Allah, Allah abin da ka bani ka sa min yalwa, kana ka kalli wani makhluki. Amma idan ana rige-rige kan bin Allah ne, to zan yi gasa da shi. Da dama wannan shine munafasa ɗin ko? Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ma'ana na biyu kenan. Na uku sai ce wa ahsin ila jarika takun mu'min. Aljar makwabci ka kyautata mai. Makwabci mai haƙƙi uku, musulmi, ɗan uwanka na jini, makwabcinka haƙƙi uku. Mai haƙƙi biyu, ba ɗan uwanka na jini ba ne, ma musulmi ne, makwabci haƙƙi. Mai haƙƙi ɗaya kafiri ne, lakin na hujjawa. Kyautata mai. To menene wajen kyautatawa ne? Misali, kai ma'aikaci ne a wata ma'aikata a Abuja, kana karantarwa a jami'a, kana wata mu'assasa mai girma da kana da damar ba da dama. Waffar lil fars lin nas. Ce ne wani na samu dama a ma'aikata, turo min yayanka. Sai ka ga mutum ya samu ya nukus. Muna ta kuka da wannan a Najeriya, kuma mu ne masu kyashin kanmu da kanmu. Da arne ya samu mukami a wata ma'aikata, wayyo, sai abin da ka gani kawai. Mu ku sai ainihin cin juna kamar gaiwa. Wallahu musta'an wa alayhi tukulan. Makwabci. Na huɗu ya ce ka so wa mutane abin da kake so ma kanka, wallahi za ka zama musulmin kirki. Ko da kafiri ne, ka so mai alkhairi. Na biyar ce wala tukthir min dhahika fa inna kathrata dhahiki tumitul qalb. Yawan dariya har ana kyakyatawa. Ko wani shiri a rediyo sunan shi Mu Kyakyata. Dariya me kake yi? Amma ka bishara kabarinka dausayin aljanna ne. Ka samu garanti, an baka littafi da hannun dama. Ka samu tabbas kabarinka ba matsala. Astaghfirullah. Kana da dahir hisabinka hisabun yasira. Haka muke fata dai, amma rashin kirki ma sa muna jin tsoro. Uhibbu as-salihin wa lastu minhum. Aiwa. Abadamasi ke cewa ya ku sabon annabi, wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum. Wallahi ina ƙaunar ku, amma saboda rashin kirki na ina ma jin tsoron ku. Yan uwa, wannan a taƙaice shine abin da ya sauka na wannan maudu'i da muka ɗauko daga sura ta 50 da ainihin ɗaya a Dariya Makkiya, mai kalmomi 360 ita sura ɗin, mai haruffa 510, mai ayoyi 60, Makkiya ce. Kuma tana cikin, kamar da na faɗa, yani al-mufassal. Na faɗi baitin al-Ajhuri inda yake ci fasbu kallin awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali wa min abad li surati ad-duha wasat wa ma baqi qisaruha bila bashar. Sauran duk qisar misali. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwar shi ya saka muku alkhairi. Kama asalu tabaraka wa ta'ala an yaji akhana الذي زارنا هذه الزيارة الطيبة، أسأل تبارك وتعالى أن يكتب ذلك في حسنات أعمالكم وأن يرجعكم ويرجع بكم على حد سواء إلى البلاد والقرى هناك. ‘Yan uwa da kuke jagoranci zuwa Dr. Magaji, Dr. Baban Gwale, da Sheikh malaminmu da mai masaukin baki limamin ainihin wannan masallaci. Ina roƙon Allah ta'ala gaba ɗaya an yi jima'ana wa iyyakum fi jannatin wa nahar fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. سامحوني على الإطالة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. جزاكم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. تقبل الله منكم هذا الجهد المبارك الطيب الكبير العظيم. جزاكم الله خير. Muna godiya wa Sheikh bin Uthman, duk da dai aikinsa bai kare ba, sai dai idan Sheikh Baban Gwale zai taimaki Maulana, to shi kenan. Amma tun da shi ɗan uwa baya jin, Dr. Faisal baya jin Hausa, da haka za mu so cikin manyan bujiman malamanmu in ya ɗan yi bayani sai a fassara mana zuwa harshen Hausa don mu fahimci abin da ya ce ko insha Allah. Amma za mu bar fadilatu Sheikh ya huta, sai mu roƙi shi Sheikh Dr. Baban Gwale ya zo ya yi mana fassara. Amma Maulana, za ka dawo nan? A ko kar ka tafi can, ina nufin kana kusa da Allah nan Afwan.
Can zai koma.
To shi Dr. Faisal, tafaddal. Shi sai zauna nan, Kai sai ka zauna nan.
Okay, haka. خلاص أنا
تحت أمرك.
السلام عليكم. وفقك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حتى يبلغ الحمد منتهاه. أشهد أن لا إله إلا هو، شهادة الراغب في رضاه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وسلم أتم التسليم وأوفاه. أما بعد، فشكر الله لفضيلة شيخنا محمد بن عثمان هذه الكلمات الطيبة التي ألقاها وكتبها في ميزان حسناته وجعلها نافعة لنا، وأثمرنا العمل بما قال والفرار إلى ربنا سبحانه وتعالى بجميع وجوه التفسير التي ذكرها فضيلة الشيخ حفظه الله عز وجل.
Alhamdulillah, da farko dai malam ya fara da kirari ga Allah subhanahu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kaɗai, irin yadda ya kamata mai kwaɗayin neman a san shi da samun shiga ya kamata ya yi, to haka ne malam ke yi. Sa'annan kuma bayan.
Shi kuma kaya ya tsinke gindin kaba, masallacin an kira shi da sunan Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya fi kowa hadda a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya wafati kafin shekara ta 60 bayan hijira. To ya dace da cewa shi ma zai kawo hadisi wanda aka rawaito shi daga wannan sahabin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. A duk da cewa ya ce ya dai tsinci abin da ya tsinta a cikin karatun da malamin ya gabatar, akwai abubuwa da yawa da suka wuce shi, amma dai ga hadisin zai kawo insha Allah.
فقد روى الشيخان البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي صالح ذكوان السماني عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Buhari da Muslim sun rawaito ta hanyar babban tabi'i almajirin Abu Huraira, Zakwan As-Samman, daga Abu Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa:
قال صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة سيارة فضلا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wataala yana da wa'insu mala'iku na musamman matafiya wanda Allah subhanahu wataala ya ba su falala da daraja, wanda aikin su kawai shine zagaye duniya.
يتبعون مجالس الذكر.
Suna bibiyar ina ne ake yin karatu.
حتى إذا وجدوا مجلسا يذكر فيه الله عز وجل قعدوا.
To da zarar sun samu wurin da ake karatu, ake tattauna wani abu da Allah yake so ko kuma ake ambatan Allah, to sai su samu wuri su zauna.
فحف بعضهم بأجنحة بعض حتى يملأوا ما بينهم وبين السماء الدنيا.
To fa da zarar sun zauna sai su fara shimfiɗa fuka-fukansu, fuka-fukin wannan akan na wannan, har sai sun cika tun daga inda suke har zuwa sararin sama gaba ɗaya.
فإذا تفرقوا وانصرفوا عرجوا وصعدوا إلى السماء.
To kuma da zarar an gama karatun, mutanen wannan wajen sun tashi sun gama ambatan Allah, kuma waɗannan mala'ikun sai su fara hawa sama.
فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم: من أين جئتم؟
To in sun hau saman suna komawa inda suka fito kenan, sai Ubangiji maɗaukakin sarki da ya aiko su tare da cewa ya fi su sani, sai ya tambaye su ya ce, daga ina kuka taho?
فيقولون: جئنا من عباد لك في الأرض يسبحونك ويكبرونك ويهللونك ويسألونك.
Sai su ce, ya Ubangiji, mun taho ne daga wajen wasu bayi naka na musamman wanda suke girmama ka tare da kuma faɗan kalmomi na kabbara, sannan suke tsarkake ka da nesanta ka ga barin abin da bai cancance ka ba, tare kuma da faɗan kalmomi na tasbihi, sa'an nan kuma suke kaɗaita ka da ƙara kururuta cewa ba abin bauta da gaskiya sai kai, tare kuma da faɗan kalmomi na hailala la ilaha illallah. Kuma Allah, a cikin karatun nasu ma ko addu'o'in nasu ma suna roƙonka kai kaɗai.
فيقول الله عز وجل: وما يسألونني؟
Sai Ubangiji ya ce musu a daidai nan, to me suke roƙona, me suke so in ba su?
فيقولون: يسألونك الجنة.
Sai wannan mala'ikun su ce, Allah, ba abin da suke roƙonka da ya kai aljanna, aljanna suke so.
فيقول: وهل رأوها؟
Sai Allah ya ce, au, dama sun taɓa ganin aljannan ne?
فيقولون: لا.
Sai wayannan mala'ikun su ce, a'a, ba su taɓa ganin ta ba.
فيقول الله عز وجل: فكيف لو رأوها؟
Sai Ubangiji ya ce, to da suke ta roƙona ɗin nan kuma ba su taɓa ganin aljanna ba, yanzu to da sun ga aljanna fa da ya za su yi?
فيقولون: لو رأوها كانوا أشد طلبا لها وأشد حرصا عليها.
Allah ya ce sai mala'iku, manzo Allah suna ce sai mala'iku ce, ya Ubangiji, ai kan da a ce ma sun taɓa ganin ta, da yadda za su mayance mata su yi kwaɗayin neman ta, ai da sai ya fi haka.
قال ربنا سبحانه وتعالى: ومما يتعوذون؟
Sai Ubangiji ya sake tambayar mala'iku, to kuma akwai abin da su waɗannan bayin nawa suke so in tsare su, in katange su ga barinsa?
فيقولون: يتعوذون من النار.
Sai mala'iku su ce, ƙwarai da gaskiya Ubangiji, suna neman ka tsare su daga wuta da abin da zai kai su zuwa ga wuta.
فيقول الله عز وجل: وهل رأوها؟
Sai Ubangiji ya ce, to ita ma wutar sun taɓa ganin ta ne?
فيقولون: لا.
Sai mala'iku su ce a'a ya Ubangiji, ba su taɓa ganin wuta mutanen nan.
فيقول الله عز وجل: فكيف لو رأوها؟
Sai Allah ya ce da mala'iku, to yanzu da sun taɓa ganin wutar da idan su fa da ya za su yi?
فيقولون: لو رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد منها خوفا.
Sai su ce ya Ubangiji, ai da ku a ce sun taɓa ganin wutar nan, da yadda za su dinga gudunta da yadda za su dinga jin tsoronsa, da abun ba a magana.
والفرار المذكور هنا تدور عليه المعاني التي ذكرها شيخنا حفظه الله في تفسير الآية، وهو الفرار من النار، فإن الفرار من الجهل فرار مما يؤدي إليه الجهل من النار، وإن الفرار من الكفر فرار مما تؤدي إليه الكفر من النار، وإن الفرار من الدنيا وشهواتها فرار مما تؤدي إليه من النار، والفرار إلى الله عز وجل هو فرار من النار إلى رضوانه والجنة.
Allah ya ce to wannan yadda za su dinga gudun wutan nan, to gaba ɗaya zancen malam, karatun da malamin mu ya mana ai ya je ya dawo ne a ƙarƙashin gudu da kuma tserewa wuta, kar mutum ya faɗa wuta. Ya ce misali a cikin maganganun da aka yi, an yi magana cewa ku gudu daga kafirci zuwa ga musulunci. To ai in ka gudu daga kafirci, ƙarshen kafirci ne zai kai mutum zuwa ga wuta ne, ka gudu ga biran wuta. Haka zalika in ka gudu ga biran jahilci, to ai ka gudu ne ga biran abin da zai kai ka wuta. Haka zalika malam yake cewa tafiya zuwa, sannan kuma ka gudu daga fitintunu na duniya, shi ma ka gudu ne daga abin da zai kai ka zuwa ga wuta. Don haka abin da ake nufi a girka da gudu a nufi Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana a nufi tare da makalkalewa abin da zai janyo maka so da yarda Allah subhanahu wata'ala. Kaga kenan ka gudu daga waɗancan musibin, ka kuma tafi zuwa ga wancan abin, shine neman yardar Allah subhanahu wata'ala.
فكلما زاد المرء إيمانا وكلما زاد المرء علما زاد فرارا من النار إلى الله عز وجل. وإنما يقصر المرء في الفرار من النار وفي الفرار إلى الله عز وجل بسبب جهله ونقص علمه وبسبب ضعف إيمانه ويقينه.
Yake cewa to kaga idan ka gudu daga wuta, ka nufi Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma neman yardarsa, wato gudu daga jahilci a tafiya ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Haka zalika wato gudu daga kafirci da kuma karanci da tawayar imani, nema ne da kuma tafiya zuwa ga yardar Allah subhanahu wata'ala.
ثم في بقية الحديث يقول ربنا سبحانه وتعالى: فاشهدوا أني قد غفرت لهم.
A cikin ƙarshen wancan hadisi na Abu Huraira yake tambayar mala'iku me suke nema ko me suke neman tsari. To in mala'iku suka faɗa wa Allah wannan amsoshin, wanda dama tuni Allah ya riga ya fi su sanin amsoshin, sai Allah ya ce to ku mala'iku na ku shaida, ku zama shaida, duka waɗannan mutanen da suke zaune a wurin karatun nan ko wurin ambatan Allah, na gafarta musu gaba ɗaya.
فيقول ملك من الملائكة: يا ربي إن فيهم فلانا، يا ربي إن فيهم فلانا، إنما مر فجالسهم.
To a daidai lokacin da Allah ya ce ya gafarta wa kowa, sai shauƙi ya kama mala'iku, sai ce ya Ubangiji, ai a wurin kuma akwai wani, shi ba da ba karatun ya zo ba, zuwa ya yi, ko ya zo neman wani ne, ko ya zo ya jira wani ne ya gama, amma dai yana zaune a wurin yana kusa da su.
فيقول ربنا سبحانه وتعالى: فله قد غفرت، هم القوم لا يشقى بهم جليسهم.
Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to a shi ma wannan ɗan kallo ɗin da wanda yake jira, duk waɗanda suke kewaye su ma gaba ɗaya na gafarta musu, domin waɗannan mutanen da suke zaune a wurin ambaton Allah ko wurin karatu, ai mutane ne da duk wanda ya raɓe su ba zai yi da na sani ba.
فهذا حديث عظيم وفيه فضل كبير لمن حضر مجالس الذكر، ولو أنه حضر المجلس ولم يقصد بحضوره الاستفادة، لكن تناله بركة هذا المجلس
Dama wanda ya zo sau wanda asalin zuwansa bai taho ne asali daga gida don ya ji karatu ya ƙaru ba. In dai har ya abokanci waɗanda suka zo suka ji karatun suka ƙaru, wannan zaman ma da ya da abokantakarsu da taya su da ya ko ya jira su, sai ya zama shi ma ya haɗe shi ga baki ɗaya. Sai ya zama wannan hadisi yana da matuƙar falala kenan da daraja da kuma girma.
فاحرصوا وفقكم الله عز وجل على مثل هذه المجالس المباركة التي فيها ذكر الله عز وجل، ويقرأ فيها القرآن الكريم، وتذكر فيها أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، وتزداد فيها قلوبكم إيمانا.
Ya ce to da haka yana yi mana nasiha da kuma shawara akan cewa mu ci gaba da dagewa wajen lazimtar irin waɗannan masallatai, a irin waɗannan majalisai wanda a ciki ana karanta Alƙur'ani, ana faɗar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da suke ƙara jika zuciyar mutum da ruwan imani.
ومن اشتاق منكم إلى دخول الجنة وهو لا يزال في الدنيا، فإن هذه المجالس هي من رياض الجنة. فقد روى الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. والحديث له شواهد حسان، وفي بعضها أنهم سألوا النبي صلى الله عليه وسلم: وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر.
Yake cewa wato wanda duk yake marmarin shiga aljanna kuma yana so wannan aljannar ya zama tun daga duniya ya fara ɗanɗanarta, to ya lazumci gurare da ake ambatan Allah kuma ake karantar da abubuwan da Allah yake so. Wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi ne ya faɗa. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa idan kuka gifta gonar aljanna, wurin shaƙatawa na aljanna, ku ɗan shiga mana ku ɗan sarara a ciki. Wannan hadisi akwai hadisai da yawa da suke yake jingina a jikinsu sai ya ƙara ƙarfi shi wannan hadisi. A cikin ma wasu daga cikin wannan hadisan sahabbai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka ce, to ya Rasulullahi, wai da ka ce gonakin aljanna ko fadamu na aljanna, me kake nufi ne da fadamun aljanna? Tunda ba mu san hanyar da aljannar take ba, balantana mu san gonakinta da fadamunta. Yau za su ce a wuraren da ake ambatan Allah mana, makarantun da ake koyar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wannan su ne fadamu, fadama fadama ta aljanna. Saboda wannan waje da ire-irensa wurare ne da tun a duniya idan mutum ya shigo to kamar ya kutso kansa ne a cikin wata gona da wurin shaƙatawa daga cikin wuraren shaƙatawa na aljanna.
فنسأل الله عز وجل أن يكون هذا المجلس الذي جمعنا فيه من رياض الجنة، أن يكون روضة من رياض الجنة، فهو روضة من رياض الجنة إن شاء الله، لما فيه من الذكر الذي تنعم به القلوب نحو نعيم الأبدان في الجنة. وهو من رياض الجنة إن شاء الله، لأنه يؤول بأهله بإذن الله عز وجل وفضله وكرمه إلى رياض الجنة في الآخرة.
Wannan kan dai na san an gane. Addu'a ce yayi a ƙarshe kuma ya nuna cewa a shi irin wannan waje da muke fatan ya zama gona da fadama da wurin shaƙatawa na aljanna, kaga idan ka shigo kai tsaye zai ɗauki ka, ya ɗauki rayuwarka gaba ɗaya, ya miƙa ka zuwa can asalin gonar aljanna wanda da ƙarshe kuma ake fatan insha Allah ka shige ta.
هذا، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، وجزى الله لشيخنا خيرا تواضعه، وأعتذر إليه أن تكلمت بين يديه، وقد استفدت كثيرا من مجلسه، فشكر الله له وجزاه عنا خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.
Kafin ba malam mai magana, wani abu da ya faɗa na godiya ga malam da rayuwarmu, malamanmu suna nan da ƙarfinsu, hatta kai za a zo lokacin da suna lacca muna gurin, ko muna lacca suna gurin. A wanda duk ya san su, ba na so in yabi mutum da ransa, Allah ne kaɗai san gawar fari, amma ina ɗan ƙyamar in yabi mutum da rayuwarsa.
Da'awar su waɗannan malaman a yanzu masu furfura a gemu, wallahi ita ce ta yi musu allura da yawa suka shiga wato hanya ta neman ilimi. Ina tunawa da in na ji su malam suna lacca, mamaki nake tun a lokacin muna yara ƙanana, ba mu kai a ce mana matasa ba ma, yara ƙanana. To wai ya ake Allah ya ba wa mutum baiwa irin wannan har ya shiga ya dinga kafa hujja da aya da kuma hadisi? Gaskiya mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ni wani lokacin ma ban cika son su ja nassi ba, tare da cewa asali jan nassi shine asali a wajen ba da ilimi, amma gwagwarmayar su da rayuwa karatu ne da nassin yana nan a rubuce, amma wannan gwagwarmayar ba a rubuce take ba, sai in sun buɗe bakin su sun faɗa ake ji. Yau da Ahmad ya rasu, kusan maganganunsa kai ka ce duk wata maganar sa nassi ce. Allah ya ji kan Malam Ja'far, shi ma ya rasu, yadda ka san duk wata maganar sa nassi ce. Allah Allah nake in ga sun aje nassin sun ƙarasa shi ko sun zo suna ta'aliki akan nassin, sai ga maganar su ashbah ma takunu lil mutun al ilmiya. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan a gudu a koma zuwa ga Allah, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Wanda duk Allah ya ɗarsa masa wannan ilhamar a cikin ransa akan ya yi mana karatu, ya sa a ɗau wani a matsayin maudu'i, gaskiya Allah ya masa ilhama da abu babba. Domin ba lokacin da muke da buƙatuwa zuwa ga alfiraru ilallah irin yanzu. A da 'yan shekaru kaɗan wanda muwa mun zo masu shekaru irin mu, wanda shekara 40 zuwa sama ya riski lokacin da in dai kai nagari ne, to 'ya'yanka nagari ne. Da duk yarinyar da ta taɓa yin iskanci, to babanta ko babarta wani ya yi iskanci. In ka iya ba wa 'ya'yanka tarbiyya kyakkyawa, to ka koma gefe, Allah ba zai taɓa tozartar da kai. A makarantar dare ana ku bi iyayenku sai 'ya'yanku su bi ku, ku kame gabarin zina, sai 'ya'yanku su kame gabarin zina, ko sai matanku su kame gabarin zina. To amma yanzu an waye gari, yanayin zamanin ya jirkince, sai ka ga rago da kan kare, ungulu da kan zabo. Ba wa 'ya'yanka tarbiyya kaɗai baya lamunce maka cewa za su zama masu tarbiyya. Jajircewarka wajen neman halak kaɗai baya lamunce maka cin halak a wannan zamanin. Sai ka nemi hanyoyi na haƙiƙa da shari'a ta tanada wajen a guji fushin Allah. Domin yanzu wane ya jawo wane, wane ya jawo wane, fushin Allah ya kewaye ko'ina. Kuma tintini Allah ya sanar da mu, ya ce fafirru ila Allah. Kuma manzo Allah sama ya fassara mana a aikace. ثبت الحديث في صحيح مسلم وسنن أبي داود والنسائي عن أمنا عائشة رضي الله عنها. والحديث رواه النسائي وابن ماجه، الترمذي والنسائي وابن ماجه بسند صحيح عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. ورواه النسائي عن صهيب بن سنان الرومي رضي الله عن الجميع، ثلاثة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cewa ummuna Aisha take cewa inda Muslim: iftaqattu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faltamastuhu zata layla. Wa inda Tirmidhi: kuntu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam zata layla. Wata rana da daddare ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dare yayi sai nake ta neman sa, ina yake nan, yana nan ko yana nan, ban gan shi ba. Iltamastuhu, iftaqattuhu faltamastuhu. Tace kawai sai hannuna ya fada akan qadamai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajid yaqul: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Allah, gani nan na biyo yardarka, na biyo ta bayan yardarka, ta kare ni kada fushinka ya faɗo mu. Idan Allah ya fushi da kai, sai ya hana ka bin hanyar alkhairi, sai ya hana ka zuwa inda in ka zo za ka ƙaru da abin da zai kai ka lahira, sai ya shagaltar da kai da abin da zai kai ka Duniya kawai ya sa gaba ɗaya zuciyarka ta ƙeƙashe, a yi ta wa'azin ba za ka wa'azantu ba. Wa bi mu'afatik, Allah gashi nan na biyo bayan wannan sifar taka ta tsare mutane da kuɓutar da su. Na san kana da wannan sifar, to na riƙo ta Ubangiji, na sa ta a gabana ta tare ni daga hukubarka. In wata bakar aƙida ta zo, to wannan sifar taka ta hana wannan bakar aƙidar ta same ni, kada in cakuɗu da wannan bakar aƙidar. Idan wani yanayi na butulci ya zo, kar in cakuɗu da wannan yanayin butulci. Idan wani yanayi ya zo na fanɗarewa da saɓo, duba ga yanzu lokacin siyasa ne, za ka iya samun mutum mai imani da addini, amma saboda manufa ta siyasa, a da a wajensa alghina'u haram, amma yanzu saboda yana son jam'iyya kaza, alghina'u sara min al-mubahat bal min al-mustahabbat inda ba'd. Subhanallah. To amma idan Allah ya baka, ya warkar da kai, to shikenan sai ya barka a iya wajensa. Wa bika min al-firaru ila Allah. Wa bika, sannan Allah na san halinka, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Yanzu nan Allah ya ga dama, wallahi gaba ɗaya inna qulubal ibadi bayna isbi'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuhuma kayfa sha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi cewa Allahumma ya musabbital qulub ko ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik. In ka tashi canjawa mutane alƙibla, to ban mun zuciyata akan yi maka da'a. To kaga kenan wa bika minka, wurin wa ka tafi kenan kake nema ya tsare ka daga wayannan abubuwa? Wurin Allah. Allah, na taho wajenka, ka tsare ni daga fushinka, daga kamunka, daga damƙarka, daga azabarka. La uhsi thana'an alayk. Allah, in na ce zan tsaya in ta yi maka kirari, in na ce zan tsaya in ta yabanka, in na ce zan tsaya in ta gode maka, ba zan iya ƙure kalmomin yabo da kirari da bege zuwa gare ka ba. Amma a taƙaice zan ce maka anta Allah, kai ne Allah, kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai wa kanka kirari. Kawai na bar shi a haka dan ba zan iya ƙarar da kalmomin har in kai zuwa inda kake ba. To kawai na kai ka inda kake ya Ubangiji, kai ka san ƙarshen ka, kai ka san yadda kake, to ni ma na yarda da yadda ka kai a haka. To malam ne mana lacca mai kama zuciya wanda ya kamata daga yanzu mu fara ƙoƙarin sa ta a cikin aiki, kuma mu roƙi Allah ya taimake mu wajen alfiraru ila Allah. In Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya ba. In Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya ba. Ka roƙi Allah kar ya bar al'amarin a hannunka. In cike mana da hadisin Abu Bakar ta Nufai ibn al-Harith inda Abi Dawud, inda Ahmad wa Abi Dawud wal Hakim, wa rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad bi sanad sahih, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'awatul makrub ko da'watul makrub, in kana cikin damuwa da kunci, ga addu'ar da zaka yi Allah ya yi maka. Allahumma rahmataka arju, Allahumma rahmataka arju, Allah tausayinka da rahmarka nake ma, fala takilni ila nafsi, Allah kar ka banni da iyawa, tarfata aini, ko da daidai da kiftawar ido, wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Wa warada min hadith Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allama Fatimata bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an taqula hadha hinama tusbihu wa hinama tumsi. Kun sani wannan yana cikin azkar saba, amma shi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan kuma Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Allah ya sa mu dace. Malam Allah ya saka masa da alkhairi. Faqad sharahtu allaqtu ala kalimatikum al-akhira allati tafaddaltum biha fi الثناء على تواضع الشيخ، وزدت عليها بأننا منذ أن كنا أطفالا نتغدى ونتعشى ونفطر على كلمات المشايخ، ومن أبرزهم الشيخ حفظه الله. وهذه الكلمات هي التي حفزتنا لننضم في سلك الدعوة ولندخل في طريق طلب العلم. وقد وفقنا الله عز وجل أن جعلنا نشاركهم في الدعوة، وكذلك أيضا نمسك بأطراف أعمالهم، وكذلك أيضا نساعدهم في بعض أعمالهم وهم أحياء، والحمد لله رب العالمين. وهذا الذي علقت عليه كما سمعتم. جزاكم الله خيرا وجزا الله شيخنا خير الجزاء.
أحسن الله إليك. شكرا الله صحيح شيخ.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi. A musamman Sheikh bin Uthman, kamar yadda Dr. Baban Bare ya ce ke ya faɗa. Wannan masallaci mu 'yan gatan Sheikh bin Uthman ne. Ba kuma abin da za mu ce masa kullum sai dai mu yi ta masa addu'a. Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsa, ya ƙara masa lafiya. Allah kuma ta'ala ya saka masa da alkhairi. Abin da nake nufi da yan gatan Sheikh bin Uthman, duk sanda in dai har na san ya zo Abuja na roƙe shi, to zai ce ba damuwa, bari zo maka kalmomi biyu a masallaci. Tunda dama aikin kenan, aikin dawa. Wannan abin da za a zo a yi ɗan faɗa to shine kamar abincin da ruwan shan da yake sa a ci gaba da moving insha Allah ta'ala. Muna godiya wa bakinmu da daktocinmu Dr. Faisal da Dr. Baban Gwale, kamar yadda na ce, da Sheikh da sauran da dakatara suka zo, Dr. Zarewa, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ina son ka hutar da malam Sheikh Baban Gwale, ka hutar da malam, mu bar babanmu ya huta, kai sai ka amsa tambayoyi kamar uku haka sai kafin mu yi sallar isha insha Allah. Ba shi na ok, za ka matso kusa ku. Wannan mai tambaya yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ne akan hukuncin mutum mai neman matan aure har ya sa ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya sake ta ɗin, shi kuma mai neman ta ya aure ta, shi mai matsayin auren su? Jazakallah khair.
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malami na kuma ubana ya umarce ni da in amsa, ina fatan idan na yi tuntuɓe malam sai ya gyara. Abubuwa ne guda biyu, kowanne yana da zaman kansa. Ɓangare na farko, ziga mace ta fanɗarewa mijinta, wannan wanda duk yake aikata haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsine masa, mal'unun, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, wanda ya man harrasha imra'atan ala zawjiha ko khabbaba imra'atan ala zawjiha, kamar yadda ya zo a lafazin hadisi. Allah ya tsine wa duk wanda ya sanya mace ta bijirewa mijinta. To wannan idan kawai ya sa ta ta bijire masa ne, ba wai ya so ta ba. In ko shi har ya so ta, to kuma ya ƙara akan haka. In aka tsine wancan, fa min babi aula shi kuma ya zama tsinuwarsa ta fi girma. Gefe guda kuma sai ta fito sai ya aure ta. Shi kuma aure yana da sharaɗai. In dai ba ta cikin matan da aka haramta masa ya aure su, na ɗaya kenan. Sannan kuma abu na biyu, an yi aure da sharaɗi, misali bai aure ta a cikin idda ba, tunda ta taɓa yin aure. Sannan kuma ya ba ta sadaki, ya aure ta a hannun waliyinta, an ɗaura aure da shaidu. Shi kuma wannan aure ta fuskar hukunci na fiƙihu, aure ya ɗauru, aure ya ɗauru. To amma ba duka auren da ya ɗauru ne Allah yake sa masa albarka ba. Aure yakan ɗauru amma ya zanto a wajen kafin a yi auren, ko mutum ya yi ba bisa san ran iyayensa ba, ko kuma mutum ya yi nema akan nema, ko kuma ya aikata wani abu da zai iya janyo masa fushin Allah. To wannan kuma idan ya ga wani abu wanda yake na fushin Allah, kai ya zargi kansa. Amma duk da haka kuma, tunda ba shirka yayi ba, idan ya zo ya tuba, ya gyara aikinsa, ita ma ta tuba ta gyara aikinta, suka koma zuwa ga Allah, wani abu dama na zina kuma bai taɓa shiga tsakaninsu Ba sannan suka zo suka gyara halin su da ɗabi'a su, la'alla Ubangiji zai musu gafara, saboda kamar yadda Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa kullu ummati mu'afa, duk al'umma ta da kuka gansu, Ubangiji subhanahu wataala zai iya musu rangwame ya sarara musu, illa al-mujahirun, sai dai waɗanda suke fitowa ƙarar su nuna wa duniya cewa ba su da kunya kuma ba su da mutunci. Mutum ya je aikata abinsa a cikin dare a ɓoye, ya kwana Allah ya suturta shi, kuma sai ya zo ya dinga cewa da mutane na aikata kaza, na aikata kaza, wallahu a'lam.
Jazakallah khair. Assalamu alaikum. Wannan ya ce malam, ni ne ina sallah ina ta maimaita, ina ta maimai. To ya ta yaya menene kamar yana ta maimaita, wato yana ta maimai kenan a sallar, to ya zai yi? Wannan dai waye wannan tambaya inda baki sai yayi da baki mu ci. Ko malam za ka gane mana?
Ya ce malam, ina ni ne ina sallah ina ta maimaita aya ɗaya na kasa wucewa, ya zan yi? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta yi faqra'u ma tayassara min al-Qur'an wa rak'atu tatimmu bi qira'ati aya, aya ɗaya in ka karanta. Faqad salla Abu Ali al-Fudayl ibn Iyad bi ayatin wahida yukarriruha kama dhakara Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullah al-Asbahani alayhi rahmatullah, yukarriru qawlahu ta'ala inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana 'adhab as-samum. فجعل يكرر هذه الآية حتى طرق عليه الباب هارون الرشيد عليهم جميعا رحمة الله. هارون الرشيد يازو yana neman Fudail bin Iyad, ya kwankwasa ƙofa, ya ta kwankwasa ƙofa, sai suka ji shi yana ta maimaita ayan nan inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa qana azab as-samum, har sai da suka tsaya sa'atan yana ta maimaita wannan ayar yana kuka. Da ƙarshe da ya ji sun matsa da kwankwasawa, sai ya maza maza ya ruku'u, ya ɗago ya sujada ya sallama. Da haka ya halatta a karanta aya ɗaya, in ka kai ƙarshen ta ka kasa wucewa, sai ka tsaya a daidai wajen ka khaffafa wa kanka. Wannan ba laifi, wallahu a'lam.
Jazakallah khair. Wannan shine na ƙarshe, sauran 'yan uwa sai a yi haƙuri. Yake cewa ni ne ina samun kuɗi a ofis, amma ba na halal ba ne, amma ba na halal ba ne. Shin malam, zan iya yin aikin addini da su? Na gode.
To kuɗin da ba na halal ba, ba na haram ba, sun zama na shubuha ke. Kuma ya tabbata a Sahih Muslim hadisin Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad alaihi radiyallahu anhu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fil haram. Wanda duk ya san dukiyarsa ba ta halal ba ce, to ya ɗauka kawai ta haram ce, tunda shari'a ta hana cin shubuha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. Duk abin da ka san ma ka ji a zuciyarka akwai damuwa a kansa, baka samu nutsuwa a kansa ba, to ka bar shi kawai kai abin da ka samu nutsuwa. Kuma in ka ce baka in abu ya zama haram kuma ka ce za ka zo ka bauta wa Allah da shi, ba lallai Allah ya karɓa ba. Hadisi ya tabbata a Sahih Muslim daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah baya karɓar abu sai wanda yake na halal. Dan haka magana ka ce wai zaka dogara da zaka yi aikin alheri ka kuma tara dukiyar da ba ta halal ba, haramun ne. Amma akwai matsala ɗaya: idan dukiya ta faɗo hannunka ba tare da saninka ba, Sai daga baya ta bayyana laka cewa haramun, ko kuma ka shiga cikin al-ittira ko kuma al-uzr. Abinda aka ce, abin da ake kira al-uzr shine halin ba yadda zan yi. Yana cikin asbabu taysir guda shida: al-uzr wa umumul balwa. Kamar misali a ce mutum ne ga dukiya nan, kuma sai ya kai dukiyar banki. Da ya kai dukiyar banki, ba shi da wata mafita, dole sai ya kai banki misali, sai kuma kuɗin suka ƙaru a kai, wanda kuma wannan kuɗin ƙararren interest ne, ba yadda zai yi, to bai halatta ya ci wannan interest ɗin ba, saboda riba dai riba ce. Wa zaru ma baqiya min riba. To ya zai yi da su? Haramun ne. Manzo Allah sama yake cewa Allah ya haramta muku abubuwa guda uku, a ciki ya ce wa ida'atal mal. Allah ya hana ku watsar da dukiya, ku tozartar da ita. To bai halatta ka je ka ɗauka ka watsar da ita ba. To ya za ka yi da ita? Sai ka sa ta bar hannunka. Ta ya za ta bar hannunka? Sai ka yi wani aikin da ba zai wakilce ka ba, ma'ana ba za ka sauke nauyi da shi ba, ba za ka biya bashi da shi ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan akwai wani haƙƙi wanda yake ko na wajibi ko ba na wajibi ba a kanka, misali dama mahaifinka ya ce to Allah akwai wani a taimaka masa, to wajibi ne ka taimaka masa in kana da hali, saboda umarnin uba ne. To za ka ɗau wannan kuɗin ka je ka taimaka masa saboda sauke wajibi ne. Sannan kuma ba za ka yi wani aiki da zai sa a ga ƙimarka da girmanka ba. Wataƙila kawai kana zaune a unguwarku, a mutanen unguwar sun san kana da hali, sai kuma transformer ta lalace ko falwaya ta lalace. Dama mafiya yawan mutanen unguwar suna tunanin ire-iren ka ne ya kamata a ce sun gyara. In ku har aka daɗe ba a gyara wannan abun ba, kai ma kana cikin mutanen da za a ce ba su da kirki. To ba za ka ɗauka ka yi abin da za a ce kai wane ya kyauta ba. To kai kuma sai ka duba a cikin waɗannan wace hanya ce idan ka sa kuɗin nan suka bar hannunka, wato ba su taɓa ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ba, saboda asali wannan kuɗin babu su a shari'a. Al-ma'lumu shar'an kal ma'lumi hissan, faj'al al-ma'luma shar'an liyakuna ma'luman hissan. To ta ya za ka yi kai haka? Kaga abin da ya fi shine ko ka wakilta wani wanda ba zai bari a san kai ba ne, ko ka je kai inda in kai dama ba zai zama ma zai ƙara maka wata kima a cikin al'umma ba, sai dai kuma idan kai ɗin daga baya sai waɗansu mutane daban suka ga kima ka, kima kuma har ta biyo inda kake wanda ba wannan ka nufa ba, to wataƙila sai zama kyautata niyyar ka ce da kai, Allah kuma ya taimake ka tun a duniya ka samu wani abu, sai zama ribar ƙafa kenan, kura ta taki faɗo. Wallahu ta'ala alam. Wannan da ansoshin da na bayar ijtihadi ne, amma ga malamina yana zaune a wajen, idan akwai gyara har yanzu sai I stand to be corrected.
Ai sarkin ƙoƙari ce ne bayan sukuwa sai a mazaya a mai da iri baya. Ai kun gane hausar? Abinda Dr. Abubakar ya faɗa, Abdulsalam da Kwakwale, ai ba buƙatar kare. Bayani warware daki-daki na ilimi a tsanake a natse. Wana tabbata kun samu amsoshi gamsassu lafiyayyu da dalilai ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara mana gaba ɗaya, ya saka muku da alkhairi. Babban baƙonmu Prof. Faisal, Allah ya saka muku da alkhairi. Dr. Magaji, ya ka zuki?
Malam Salihu.
Ma Salih, tafadhal ya Sheikh.
A gyara ne nake so da magana Bakar na gabatar da wannan tambaya ta farko da ke cewa dukiya in ba ta halal ba, ba ta haram ba.
A'a. Na'am.
Shi mai tambayar bai kore kasantuwar dukiya ta haram ba, abin da yake cewa ba ta halal ba ne. To kaga kasance ba wai magana da kawai zai yi ta haram ce, ba shi buha a ciki. Bai kawo wannan ba.
Kai tsaye dukiyar haram.
Shi kawai ya tabbatar da dukiya ba ta halal ba ne.
Kai tsaye ba?
To kaga zai zama ta haram.
Ahsan.
To ba shubuha ba ta shigo a nan ba tukuna. Shi ne nake so gyara.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma ba
Amsar ta yi, amma wannan
amsar ta representing duka biyu.
Abu na
Ni na tambayar da ya yi din, ni ma na fahimci akan yana nufin ba dukiyar halal ba ce gaba ɗaya. To amma shi abin da malam ya fahimta da ya zo ba da amsa, na fahimci ya fahimci cewa yayi mutum yana cewa ba ta halal ba, ba ta haram.
Ba ta haram ba
Haka ne.
To ala ayi hal da malam ya zo amsawa din, ya amsa duka ɓangaren biyu.
sai ya amsa abu.
Ka shi kenan ya biya maka buƙata kai mai tambaya ko? Allah ya saka maka alkhairi. Ya maulana fi shay do you have a
لا ما في شيء، أي أنا
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Za mu kira sallah, sai mu sallah, malam zai mana sallah. Sai dai ya sannan zai yana ƙasar.